Ana Zato, littafi na ɗaya da shida, wato 16. Kallon yadda take bayani cikin ƙuna da zafin rai suke, tabbas sun san abin na mata ciwo, kuma dole su haɗu su ɗauki fansa baki ɗaya. A littafi da ya gabata, wato littafin Ana Zaton Wuta a Maƙera sai ga ta a Masaƙa, littafi na 15 inda muka kwana kenan. A halin yanzu cikin kashi na 16n za mu ci gaba da labarin. A madadin marubuciyar littafin, wato Ummu Fu'ad, ni ɗan Hamza nake muku fatan alkhairi, a yi sauraro lafiya. To mu je zuwa domin jin yadda za ta kasance. Ana Zato sun jima suna tattaunawa a tsakaninsu kafin Adam ya musu sallama ya tafi masallaci wajen baban Talatu. A can ya kwana, su kuma suka kwana ba tare da takura ba. Hakan da ya ne mugun burge Fatima, ta ji daɗi sosai. Ya girmama ta, ya nuna mata shi ɗin mai kare haƙƙin aure ne, ba kamar wasu mazan ba, babu ruwansu da cewar ba muharramansu ba ne hakan ɗin. To ta ya za a yi hakan ya kasance? Kin ga kenan ya ba su waje daidai. Washe gari da safe Fatima ta zagaya da Zainab inda suka gaggaisa har wajen matan sarkin ƙauyen, sai da suka je inda Adam ya gama shirin tafiya kasuwa, ya ce Zainab ta shirya su wuce. Mutanen wajen sun yi mata alkhairi inda har sai da ta roƙe su su yi haƙuri ba za ta karɓa ba, abubuwan sun yawa. Akwai tafiya kafin su isa bakin hanya. Fatima bata taɓa zaton za ta ji kewan Zainab ba, sai gashi kuma ta kamu da kewarta. Kwana ɗaya da suka yi a tare da ita ta ji tana ƙaunar yarinyar ɗin. Ashraf baya so ta tafi, amma ta masa alƙawarin dawowa, inda ya raka su suka tafi. Sun raka su da nisa kan su dawo. Bayan sun gama aikin da za su yi ne kamar kullum, Fatima ta kama hannun Ashraf suka yi tattaki suna tafiya, tana koyar da shi abubuwa game da rayuwa da abubuwan da suke gaban shi, rayuwar da take tunkaran shi da wadda yake tunkara, da duk abin da ya kamata, ilimin zama da mutane, komai ƙanƙantar mutum. Fatima tana koyar da Ashraf abubuwa haka akan abubuwa, tana koyar da shi yadda ya kamata. Kan shi kuwa kamar na'ura mai ƙwaƙwalwa take, nan take yake ɗaukan abu. Wannan takaitacce kenan. A gefe ɗaya kuwa na labarin namu, a can gida Najeriya kuwa, Nadiya ta ɗebi yaranta sun tafi umura ba tare da ta nemi izinin mijinta Muhsin ba. Har yanzu ba ta neman izinin shi idan za ta aikata abu. Har yanzu gani take da ita da shi duka ɗaya ne, sa'anni ne. Ko wasu abokan kasuwanci, kowa na da nashi shiya, don haka kowa zai aikata abin da ya ga dama, haka ta ɗauka kawai. Sauƙinta dai ɗaya inda suka samu a halin yanzu, ta daina shaye-shaye saboda Hajiya Humaida ta tsaya tsayin daka akan haka, musamman ma lokacin da suka ya kasance tana da cikin 'yan biyun nan nata, Muhsina da kuma Husna. Ta tsorata sosai, ta ce idan tana shan kayan maye to tabbas za su mutu da ita da abin da yake cikinta. Wannan dalili yasa suka yi nasara. Ta haɗa baki da likitoci da take zuwa wajensu, a baki ɗayansu likitocin sun tsaya akan haka, don haka ba don taso ba ta haƙura da shaye-shaye har ta zo ta daina. Sai sanda ta haihu ta so ta sha kayan mayen nan, amma hakan ya gagara. Hajiya Humaida ta ce muddin ta sani kuwa in ta kuskura ta sha, to lallai yaran nan su ma in suka sha nononta za su bugu, kuma ƙwaƙwalwansu zai lalace tun da ƙarama ce. Ƙwaƙwalwa na lalacewa kuwa za su mutu. Dole ya sa Nadiya ta haƙura da shaye-shayen nan nata, ba don taso ba, tana jira idan ta yaye su ta ci gaba. Yaye ɗin ma kuwa da hakan ɗin da kayan maye. Lokacin da ta kai da ta haihu tsawon watanni ko mu ce shekara, gashi kuma sai da ta ɗauki shekara 2 da yaran nan kafin ta yaye su. Hakan ya sa ga baki ɗaya da ta zo da batun kayan mayen ma sun fita a ranta, ita da kanta ta ƙyale su. A hankali Hajiya Humaida ta sa ta ta fara ganin girman surukanta, yayin da kuma take nuna mata girmama sun da za ta yi, ta fara mutunta su. Amma duk iya ƙoƙarinta na ganin ta dinga ba wa mijinta girma, hakan ya gagara, ba a samu nasaran hakan ba. Idan yana magana za ta balbale shi da masifa, komawa zai yi ƙyale ta saboda ba mai hayaniya ba ne. A koyaushe kiran shi take da cima zaune karen faffi. Abin yana masa ciwo ƙwarai. Ya sha neman aiki har ya gaji, an rasa waɗanda za su ɗauke shi aiki. Ya roƙi faffin shi da ya nema masa aiki, ya yi masa shiru. Ya tafi wajen Daɗi akan ya nema masa aiki. Daɗi ya ce, haba Muhsin, me zai sa za ka nemi aiki? Me za ka yi da aiki a yanzu? Aiki ai wahalar da kai ne. Kai kenan zuwa ofis, zuwa aiki wahala ne.
Mun tara muku dukiyar da da ku da 'ya'yanku da jikoki ba za ku samu matsala ba. Yawon zuwa ofis wahala ne. Ni nan da ka ganin nan, ba dan ina buƙata ya zamana ina da babban fawa ba, da babu abin da zan yi. Saboda na tara dukiya. Duk kuma mun yi wannan abin saboda 'ya'yanmu ne. Da kuma har tattaɓa kunne, na tabbata har tattaɓa kunnenmu ba za ku yi talauci ba. To me za ka yi da aiki a rayuwa? Kawai ku zauna ku ci dukiyarku. Lokacin da ya sanar da shi abin da Nadiya take masa, ya yi dariya ya ce, "Ka rabu da ita. Wai a hakan nata salon soyayyar kenan. Yarinta ne ke damunta." Haushi ne ya ƙara kama Muhsin a duk lokacin da aka kira Nadiya da yarinya. Nadiyan ce yarinya, shekaranta 30 yanzu a duniya ko da ɗaya, amma ana kiranta da yarinya, wadda duka duka in ya girme ta bai fi da shekara 2 ko 3 ba, sannan wai a ce menene? Shi yasa ga ta nan ba ta girma, kullum iskancinta sai ƙaruwa yake, wai ana ce mata yarinya. A gefe guda kuwa na labarin namu, bayan gwagwarmayan da aka sha tsakanin Sadiq wajen neman yardar Laure akan ta amince ya aure ta, a ƙarshe dai ta amince da aurensu. Yanzu haka dai tana ɗauke da ciki na wata 7, wadda a halin yanzu har yanzu ranta bai aminta da shi ba, bai kuma manta da abin da ya mata ba. Ba ta jin kuma za ta manta bare ta yafe masa. Ta aure shi ne domin ya zame mata dole. Zariya da sintirin da yake mata ne ya ishe ta. Gashi tana son Fatima, tana so ta tare da mahaifinta, duk da dai ba ta hanyar aure aka same ta ba, amma dai shi ne ubanta. Ta aure shi ne domin ba ta da kowa, babu inda za ta je. Daga baya ne ta ji labarin sakin da yawa Fatima tare da ya mata sharri, wai ta yi ƙoƙarin kashe shi ne, inda ta samu labari ya ci amanar ta. Haka kawai Laura ta ji bata amince da shi ba, balle labarin shi, tunda dai ta san wace ce Fatima, ta san halinta, ta san ba za ta iya kashe ko da kiyashi ba, balle ran ɗan adam. Sai dai a bisa rashin sani, Fatima mai ƙoƙarin taimakon rai ce, ba wai mai kashe rai ba. Ta sani watan wata rana gaskiya zai bayyana, asirinsa duk zai tono in gaskiya ya faɗi. Idan gaskiya ya faɗi, in ma ƙarya ya faɗi, tana nan tana jiran damar da za ta rama abin da ya mata a rayuwa. A can gida Najeriya kenan. A gefe guda kuwa a can Nijar, bayan ci gaba da labarin namu, Fatima ta ba da shawarar a sa Ashraf a makaranta. Adam ya amince da haka, inda ya haɗa shi da sarkin yaƙin ƙauyensu, aka fara koyar da shi faɗa da yaƙi da kuma makami. A duk lokacin da yaron nan ya dawo daga makarantar boko, yana shan wahala kafin ya yi abubuwa. A hankali a hankali ya fara gane abubuwan ɗin. Sababbin abubuwa aka fara koyar da shi, musamman ma yaren Farans, inda Fatima Turanci take koya masa, yayin da su kuma Faransanci ake koya mishi. Wannan dalili yasa ya yi wahalar jin Farans ɗin, inda Fatima da Adam suke koya masa Turanci. Idan Adam zai tafi kasuwa, suna tafiya tare, inda yake kai shi cikin makarantarsa a garin Niyami. Yayin da yake komawa kasuwa za su tafi, in an tashi ya ɗauko shi, zai jira shi har su koma tare. A hakan dai suka ɗauki shekara 5 Ashraf na makaranta, ya girma ya zamo saurayi. Tsawon su ɗaya da Fatima. Adam ma tsokanar shi yake da cewa yana da tsawon ƙafa. A yanzu Ashraf na da shekara 16 a duniya. Fatima tana da ɗauke da ƙaramin ciki na wata 3, wadda suke tsananin shan wahala a cikin nan, saboda duk abin da ta ci sai ta yi aman shi. Komai da komai a halin yanzu ta daina. Adam ne yake mata komai, saboda abu kaɗan ne zai sa ta amai. Abu ɗaya da ta ƙi amincewa da shi shine raba ɗaki da mijinta, saboda ƙamshin wani abu ɗin ma zai sa ta amai, balle a kai ga cin abinci. Duk da dai illar hakan da Adam yake nuna mata, da ta nace akan hakan, ƙarshe ma cewa ta yi za ta iya yafe mishi kwanciyar auren in dai har ba zai guje ta ba. Tunda abin ya kasance haka domin abin da ke cikinta, ta haƙura ba sai an yi komai ɗin ba, amma dai ba za ta iya haƙurin raba wurin kwanciya da shi ba. Adam yana jin haka ya kama baki ya ce, "Tabɗi, ba sai an kai ga haka ba." Ita kanta ta san hakan bai dace ta furta ba matsayinta na matar shi, amma ba za ta iya bari ya je ya kwana a ko'ina ba tare da ita ba. Ba ta jin za ta iya haƙuri da shi. Makarantar ma akan dole take iya bari yake tafiya ba don taso ba, yayin da shi ɗin ma kuwa hakan bai so ba.
Wata rana su Adam ba su nan, Fatima tana nan a wurin, ta kalli ɗakin su ta ga yadda ya datti, ta ji ga babu daɗi, domin kuwa tunda ta samu cikin nan ba ta iya wani aiki mai ƙarfi, amma yanzu ta samu ƙarfi a jikinta. Nan ta fara gyaran ɗaki, inda ta gama ta haɗa kayan su masu datti duka ta wanke. Asabe tana ta mata faɗa, yayin da kuma tana murna da jin daɗi, jiki ya fara ƙwari kenan. Murmushi kawai ta yi, ita kaɗai ta san me take ji, inda ta ɗibi ruwa ta je ta yi wanka ta dawo. Cikinta ne wani mugun murɗawa, nan kuwa ta duka a wajen, wani abu mai ɗumi ne ya fara zubo mata. Nan fa kuwa azabar ciwo ya sa ta a gaba. Ladingo da Asabe ne suka tallafe ta suka je wajen baban Talatu. Duk iya ƙoƙarin su don ganin an tsayar mata da zuban jinin nan bai samu ba. A ƙarshe dai cikin ne ya nasarar zubewa. Kuka ta yi ba kaɗan ba. Na cuce shi baba, na cuce shi, na cuce shi. Da wani ido zan kalli mijina na yi mishi bayani? Ya hana ni aikin nan, naƙi. Ban ji maganarsa ba. A halin yanzu me zan faɗa masa? Kuka take mai matuƙar cin zuciyar mai sauraro. Ki daina kuka da Allah. Adamu ba jahili ba ne, ya san abin da ke faruwa. Ko kin yi aiki ko baki yi aiki ba, duk abin da Allah ya ƙaddara zai faru sai ya kasance. Kuka ta yi ba kaɗan ba. Magani ya bata ta shanye domin ya wanko mata abin da ya rage da sauran jinin da yake ciki kar ya kwanta mata. Allah dai ya kiyaye gaba, ki gode wa Allah. Tsawon wannan shekarun baki samu ba, ya baki. Ai dai aƙalla yana da kyau ki gode masa tunda kin san lafiyar ki ƙalau, wataƙila zai iya baki wani gaba. Baban Talatu ya mata nasiha, a hakan kuwa ta samu nutsuwa. Ta so mu je ki sha maganin ɗin domin a samu ya gama fita, ga ruwan ɗumi ma da za ki riƙa amfani da shi, ga na wanka. Fatima kunyar Adam da nauyin shi take ji ba kaɗan ba yana nan a ranta, hakan ne ya hana ta aikata komai. For the first time kenan da ta aikata abu ba da izinin mijinta ba, gashi abin kuma bai zo mata da kyau ba. Lallai ta yi kuskure na ƙin bin umarnin mijinta. Bayan ta sha magani ne duk jinin da yake ciki sai da ya fito inda ya gama zuba. Ta yi wanka da ruwan zafi sosai ta kwanta tana jin wani irin yanayi. Hakan kuwa ta kasance tana ta tunani har da suka dawo. Hawaye bai daina zuba mata ba, wani wani na bin wani. A hakan suka same ta tana nan tana hawaye. Adam yana jin shashshekar kukanta ya ɗaga labulen da sauri. Ashraf ma yana jin haka ya fara bayani me ya sami ummin shi. Jin kukanta yake har cikin zuciyar shi. Baya haɗa soyayyar da yake mata da na kowa, domin a koyaushe Adam na bashi labarin sadaukarwar da ta yi a kan shi. Bai san wata a matsayin uwa ba bayan ita, bai san kowa sama da ita da Adam ba. Zai iya aikata komai don ganin ya ba su farin ciki da kariya. Zuciyar shi ta ginu ne akan kyawawan ɗabi'u da kuma burin ɗaukar fansa da aka gina shi a kai. Abba, me ya sami ummina? Abba, ka min izini na shigo na ga ummina? Cikin sarƙaƙƙiyar murya Fatima ta amsa da yi masa izinin shigowa. Yana shigowa ya zauna gabanta yana dubanta tare da riƙe hannunta. Adam yana zaune a bayanta yana tallafe da ita. Ya matsu ya ji me yasa ta kuka. Cikin kukan ta bashi labarin abin da ta aikata haɗi da neman gafaransa. Tsayawa ya shiru yana kallon ta kuka ita ɗin ma ta ƙara fashewa da shi ganin bai ce komai ba. Hakan na nufi da yayi fushi da ita kenan. Na shiga uku ne Fatima. Ashraf, ka bawa babanka haƙuri, ya yi haƙuri ya yafe mini. Na san ban kyauta masa ba, kuma na san na ƙetare umarninsa. Amma na yi alƙawari ba zan ƙara ƙetare umarnin shi ba. Nan suka haɗu suka dinga ba wa Adam haƙuri, da ƙyar ya buɗe baki ya iya yi mata magana. Fatima, na yi shirin ba wai don ban yi miki wani abu ba. Fatima, ban yi shiru ba don ina ganin kin min laifi, a'a. Na yi shiru ne saboda ina godiya ga Allah akan jarabawar da ya mana. Tunda nake da ke baki taɓa saɓa umarnina ba a tsawon shekarun da muka ɗauka matsayinki na matata, kuma abin da kika yi mini kin yi shi ne domin ki kyautata mini, kuma sai ya zamana an samu matsala. Ai da kin san cikin zai zube ba za ki ba. Dan na tabbatar ke ɗin kina son cikin ɗin kamar yadda nake son cikin nema.
A halin yanzu ya riga ya faru, sai dai mu yi fata Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi a gare mu baki ɗaya, ya ƙara miki lafiya ya kuma ba mu wadda ya fi shi albarka. Kin je wajen baban Talatu kin karɓi maganin ne? Cike da jin daɗin kalaman shi nan saboda ya fahimce ta ya kuma amsa. Ta ji daɗi da ya yafe mata. Ta ba shi amsar ta sha magani, ba ta jin ciwon komai yanzu. Godiya ga Allah suka yi. Adam ya kalli Ashraf ya ga yadda yake bin su da kallo, tabbas bai gama gane ina labarin su ya nufa ba. Murmushi Adam ya ce, ƙanwarka da kake ta burin a haifa maka ita, ita ce Allah bai nufa za ta zo duniya yanzu ba. Wataƙila idan da rabo sai a gaba za ka samu wata ƙanwar ko kuma ƙanin. Abba, me yasa ba zan same ta yanzu ba? Allah ya karɓi abin shi, ka san shi ne mai bayarwa kuma shi ne mai hanawa a duk sanda ya zo. Ya so, wataƙila ya karɓe ta ne saboda yana so ya ba mu wadda ya fi ta albarka ko ya fi shi albarka. To Allah ya ba mu wadda ya fi wannan albarka. Ummi, kina jin yunwa ne? To bari in je in hura wuta yanzu kawai. Kar ka damu, kar ka damu Ashraf. Asabe ta kawo mana abincin da za mu ci dukanmu, ka je ka ɗauko mana. Tashi ya yi tafi zuwa inda ta nuna masa inda suke ajiye abinci ya ɗauko. Wanke hannu suka yi haɗi da bismillah dukansu suka ci. Bayan sun gama ne suka tafi masallaci. Fatima ta ji daɗin yadda Adam ya yi haƙuri ya karɓi wannan lamari ba tare da ya yi fushi da ita ba. Ba za ta iya jin daɗi ko ɗaukar fushin abin ba, mijinta na fushi da ita bayan kuma ta ƙetare umarnin shi. To, bana dai ce komai ba kan dai, sai dai in ce dai Allah ya kyauta. Adam kuwa har ran shi bai ji haushinta ba, amma dai bai so a ce ta ƙetare umarnin shi ba, ya so a ce ta haihu Allah ya ba su abin da suke fata. Daga nan ya dinga roƙon Allah ya ba su mai albarka. Wannan takaitacce kenan cikin labarin Ana Zato. To kafin dai in rufe wannan babin baki ɗaya, zan iya cewa a can gida Najeriya kuwa jam'iyyar tsohon gwamna wato Alhaji Mu'azzam ne ta tsaida shi a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasanta na nan mai zuwa. A ɓangare ɗaya kuwa mahaifin Nadiya wadda ya sauka daga jam'iyyar su Alhaji Mu'azzam yana da wadda yake so ya zama shugaban ƙasar Najeriya a gefensa. Rikicin siyasa ne ta fara faruwa ta kowane fanni, inda an yi rikici wadda ya kai ga sai da aka yi kashe-kashe da ƙone-ƙone, sai da ya kai ga an yi tsaface-tsaface, yayin da kowane gefe dai rikici ya gudana duk saboda mulki da kuma son su dawwama a cikin shi. Alhaji Mu'azzam ya dage sosai yana so ya haye kan kujerar shugaban ƙasa bayan hutun da ya sha daga duniyar siyasa. Wannan takaitacce kenan a cikin littafin ɗin na littafin Ana Zato. Wannan takaitacce kenan. Shekarar nan da ta zo wa mutane da wasu irin abubuwa da dama na rikici, haɗi da tashin hankali tare da firgicin faɗace-faɗace na neman mulkin Najeriya, wadda ga dukkan alamu ba faɗa ba ne wadda iya mutane suke yin shi, faɗa ne da bokaye da matsafa suke yin shi, inda suka watso shaiɗanun aljannu a cikin al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam don kawai waɗansu tsirarun marasa imani su samu duniya. Ana ta zub da jinin al'ummar Annabi Muhammadu, ana ta taka talakawa, ana taka na takawa, ana illata na illatawa. Abin da ya fara ba wa Dadi mamaki yadda mutanen Najeriya ke nuna wa Alhaji Mu'azzam tsananin so da ƙauna, ana ƙin shi. A ƙaramin tunaninsu ne da Najeriya a hannu sai wadda suka bawa, Najeriya a hannunsu kai sai wadda suka bawa. Lamarin da suna ganin kamar hakan ne, gashi abin ya zo musu ba yadda suka taɓa zato ba, yanda ba su taɓa zato ba. Zaɓe kuwa yana kankamawa, duk wata kafa da za a samu a bi a murɗe zaɓe da kuma tushewarta, abin ya gagara. Mutane sun katange, sun yi ruwa sun yi tsaki domin ganin ba a yi musu maguɗi ba. Hakan kuwa ba ƙaramin tada hankali a Najeriya ba, ba ƙaramin rashin nasara ya ja wa Dadi ba. Ya haukace ya firgice da rashin mutunci, inda har kafafen yaɗa labarai yake maganganu, magana yake yi da kanshi, yana bada da saƙo yake badawa. A halin yanzu aiki da kanshi yake. Zaɓen bana an musu maguɗi, ba za su yarda ba sai sun ɗaukaka ƙara. A ranar da za a rantsar da Alhaji Mu'azzam kuwa a matsayin shugaban ƙasar Najeriya na wannan lokaci, a ranar Adam ya shigo Najeriya shi da Zainab, domin kuwa Ta dage sai ta bi shi da ta je ta ga ummanta da Bilal. Fatima bata so su tafi su biyu ba, amma ba ta buƙatar Adam ya fuskanci abin da yake cikin zuciyarta. Addu'a ta dinga yi, idan har Adam na son Zainab da aure, idan da alkhairi tsakanin su Allah ya tabbatar, idan babu alkhairi Allah ya musanya musu da abin da ya fi alkhairi. Ba za ta hana abin da Allah ya halarta ba, wato ƙarin aure kuskure ne da jahilci, kuma ba za ta iya hana zuciyarta jin zafi da kishi na raɗaɗin hakan ba. Allah sarki, rayuwa kenan. Ko ina murna ne ke ta tashi saboda mutane sun zaɓi wanda suke so. A ranar da Adam ya shiga garin, a ranar ya wuce gidansu kai tsaye, inda gidan ya zamo kango. Duk an kwashe komai na ciki an kulle, yara ne ko manya ne sun faffasa gilasai da windodi. Ya jima yana kallon gidan cikin dakewa, domin baya so ya yi kuka a gaban Zainab. Tunowa da abin da ya faru da iyayen shi ne ya raunata mishi zuciya. Hango abin yake kamar a lokacin yake faruwa. Da sauri ya bar jikin windon da yake hango cikin gidan. Zainab ce ta fara bashi haƙuri, inda shi kuma murmushin yaƙe kawai ya yi mata, amma dai an cutar da shi, an cutar da shi cuta mafi muni. Unguwarsu Zainab suka nufa, duhun dare ya shigo domin kuwa magariba ya ba su samu damar yi ba. Lokacin da suka isa unguwar sun tadda ana murnan cin zaɓen Alhaji Mu'azzam. Matasa da ƙananan yara sai kawai su yi shan kiɗa suke yi na siyasa ana rawa. A sace a sace Zainab suka wuce, Adam yana biye da ita. Inda ta je kawai tana tunani nan ne gidansu. Ta yi turus domin kuwa ya sauya, gini ne na zamani mai kyau. Da mamaki ya kama ta, ina ne gidansu? Cikin abokan shi ya hango fuskar da ba zai taɓa mantawa da ita ba. Rawar da yake ne yana ta tiƙa abin shi. Ya zo wajen su Zainab. Wajen su Zainab na ta dube-dube tana yi wa Adam bayani. Ta ji an kira sunanta, tsayuwa ta yi, wani abu ne ta ji tun daga kanta har ƙafanta. Adam ya kula da irin yanayin da take ciki da irin yadda ta zo da tsananin farin ciki a tare da Bilal. Gudun kar ya tona musu asiri kowa ya san sun zo ne yasa ya ja shi gefe. Bilal ya ki ɗauke kanshi daga kallon yayar tashi da ya hango ta. Kar kai wani abin da zai jawo hankalin mutane gare mu har su fahimta. Kar ka manta da abin da ya sa ta bar gida. Har yanzu ba mu san wa suke da hannu a lamarin ba. Ba mu san waye yake kallon mu ba a nan ɗin. Haka zalika tsawon wannan lokacin mai yiwuwa ana bibiyar mu. Bilal yana jin bayanin Adam ya ɗaga masa kai alamar ya gane. Hannunsa ya ja suka shige gida, inda Zainab ko kuka take da na farin ciki. Suna shiga Bilal ya saka ta a ciki inda suka rungume junansu. Kukan farin ciki suka yi. Adam ma wani abu ne ya ji mai nauyi ya tokare masa wuya. Su wane ne a nan? Bilal, ya za ka shigo ka zo ka tsaya a soro? Ka yi sauri ka zo ka kwashe waɗannan shiryatattun takardun naka na siyasa. Babanka ya kusa dawowa, in ji Ummar Zainab. Baba? Zainab ta juya ta tambayi Bilal cike da mamaki. A iya saninta mahaifinsu ya rasu, wani baban kuma? Da sauri Bilal ya ja hannunta suka yi ciki. Umma, Umma, ki fito, yau na kawo miki wata tsintuwan da na yi wadda ba za ki taɓa mantawa, wadda kuma za ki ban babban tukuici. Sanye take da wani leshi mai sauƙin kwalliya, ta yi kyau sosai, sai dai kawai wani lamari ne da yake shimfiɗa fuskanta, wato rashin walwala da kuma damuwa. Fuskanta ta tamke, babu wata fara'a turus tai lokacin da ta ga mutanen da ke gabanta. Cikin wani irin yanayi ta kalli Zainab. Zainab ɗin ma da murna da farin ciki ta nufe ta, tana faɗawa jikinta ta rungume ta ƙamƙam. Hamdala kawai take yi wa Ubangiji, dukkansu godiya suke yi. Godiya ne waɗanda ba su san adadin da suke ba. Zainab, Zainab, oh Allah na gode maka. In mafarki nake yi Allah ka sa kar na farka. Anya, alhamdulillah ya Allah, alhamdulillah ya Allah. Allah na gode maka, Allah na gode maka, Allah kai ne Allah, kai ne abin godiya. Sakin Zainab ta yi, ta durƙusa a wajen ta yi godiya. Sujjada na godiya ga Allah. Bayan ta ɗago ne suka shige ciki. Nan fa Zainab ta fara ba su labari ga abin da ya faru, abin da yake nan a zuciyarta tun zuwan su Najeriya. Ta so furtawa, ta yi shiru ta ƙi faɗa, inda ta sauya akalan labarinta tare da tambayar Umma yaya suke, ya abin ya kasance bayan rabuwa.
Zainab, sai godiya, babu abin da zan ce wa Allah sai dai godiya kawai har ƙarshen rayuwanta. Lokacin da kuka tafi da baba dattijo arzikin Ili, dattijon arziki Iliyasu, Dr. Mansur ne ya taimaka mana kamar yadda ya taimaka muku. Ya sanar da ni komai, amma ya min bayani dole in nuna ban san inda kike ba saboda rayuwarmu na cikin hatsari dukanmu. Gashi tun lokacin da kuka tafi na san dai kina Nijar, amma ban san inda kuke ba. Da ikon Allah doctor yana zuwa yana taimaka mana har aka yi wa Bilal aiki. Bayan rasuwar matan shi a wajen haihuwa ne ya nemi aure na, saboda aminta da shi da nai ne na amince. Na ce ba zan bar gidana ba saboda kar ki dawo ban baki gan mu ba. Wannan dalili yasa kenan aka gyara mana nan muka ci gaba da zama. Da fatan baki ji haushi ba ƙara auren da nai. Da sauri Zainab ta jinjina kai ta ce, haba ummana, aure ai shine mutuncinki da sauran lafiyarki. Babu yadda za a yi a ce kun zauna dukanku a nan ba tare da wani matsala ba. Kun ga akwai ci akwai sha, babu sana'a. Allah ne ya kawo shi domin ya taimaka muku. Godiya suka ƙara yi ga Allah ba iyaka. Suna kuma cikin hira ne doctor ya dawo. Bilal ya je ya tarawo shi inda ya ɗebo kayayyakin da ya dawo da su, ya yi mishi albishir na dawowan Zainab. Cike da fara'a ya iso wurin ɗin. Kallonta yake da farin ciki inda ya bayyana da murnar shi, musamman ma da ya kalli matar shi ya ganta a farin ciki. A ranar a gidan Dr. Mansur sun sha murna, an ci an sha. Zainab ne ta sauya kaya masu kyau na bacci na riga da wando masu laushi da ɗumi, kasancewar ana sanyi bai gama shiga ba, inda ta sa hula a kanta. Wayarta ta ga Bilal na riƙewa, wayan da ta ga Bilal na riƙewa ne kai ya bata mamaki. Ita tana nan ina take da damar riƙe wannan waya, sai dai ta gani a hannun mutane. A wannan ranar ko Bilal bata wayar yayi ya ce ta riƙe, ya bata. Umman su ta yi mamaki saboda baya iya ba ma wayan nan kowaye ya kai awa ɗaya a hannun shi. Adam kuwa a ɗakin Bilal ya kwana duk da kewar Fatima da Ashraf da yake damun shi. Ranar Zainab ta yi kwanan farin ciki ƙwarai da nishaɗi da annishuwa. Da safe Adam ya shirya don zuwa unguwar su Fatima domin ya hango mata kakarta da kuma maman Ashmad da abbanta. Zainab ta so raka shi, ya ce ta zauna da mahaifiyarta, gobe za su koma. Sun zauna sun yi hiran yaushe gamo. Lokacin da ya zo kuwa tafiya za su yi, inda ta ɗauki wayar Bilal da ya bata ya ce gashi ya je da ita, wataƙila za ta masa amfani idan da wani abu shi kenan su yi magana. Adam ya yi murna ba kaɗan ba, inda yana zuwa ya samu labarin rasuwar kakan Fatima wato Inna Lantai wajen mutanen unguwa. Ya kaɗu matuƙa, yana tunani ta ya za a iya fara ba wa Fatima wannan mummunan labari. Matsafa sun kashe kakanta. Har binciken da aka yi asibiti sai da aka kawo mishi, fyaɗe aka yi mata, aka zo aka gama komai. Sake nausawa ya yi tare da yi wa mutane tambaya game da iyayen Ashmat, inda ya samu wani bayanai da yake son samu. Waje ya samu ya zauna jikin wani shago, inda a nan ne abban Ashmat ya fito don zuwa masallaci. Wayan da Zainab ta bashi ya zaro ya ɗauke shi hoto. Har zai tafi ya fasa, gidan ya nufa gadan-gadan, ya sallama ba tare da ya san me zai ce ba idan an fito. Yana nan a tsaye maman Ashmat ta fito. Alwala ta yi domin sallah, fuskanta da ruwa da wani jan mayafi da ta yarfe. Wannan takaitacce kenan. Bayan ta fito sun gaisa ne suka gaisa da Adam. Cikin wayo da dabara ya yi mata bidiyo. Tambayar wani mutum ya wadda shi kanshi bai san lokacin da ya ƙirƙiro wannan sunan ba. Maman Ashmat ta ce, samari, ba nan ba ne gidan, nan gidan Malam Musa ne ba Malam Tanimu ba. To na gode sosai, sai wata rana. Kallon shi ta yi da mamaki, yaushe za ta ƙara haɗuwa da shi? Mutumin da bata sani ba zai ce mata wai sai wata rana. Kamar ba zai je gidan Sadiq ba, kishi na damun shi, baya son ganin shi. Yana jin haushin cin amanar mace kamar Fatima da yayi, amma haka ya daure. Lokacin da ya sa unguwar aka ce masa sun tashi sun koma wata unguwa da jimawa. Kwatance aka yi masa aka bashi inda ya je, inda ya gani har magariba yana neman yi masa a wajen ɗin bai ga Sadiq ba. Kawai ya ɗauki hoton gidan ya tafi. Kuɗin motar shi ya duba, ya ganin zai isa nan ya je ya biya gidan kakannin shi, ya ɗauki hotunan su saboda ya dinga gani. Allah sarki, ganin abubuwan zai yawa ne kawai, don haka ya yi abin da zai ya laɓe a jikin gate ɗin nan yana leƙawa ta jikin ƙofar ko ya ji an buɗe da ƙarfi. Ya faɗa ciki, zare ido ya fara. Mai gadi ko tuni ya ɗaga masa sanda ya shimfiɗa masa gadon baya, yana kiran mutanen gida tare da faɗin ga ɓarawo. Fitowa suka yi suka ga Adam kwance a ƙasa shame shame.
Wasu daga jikokin gidan ba su san da shi ba suka fara ihu za su masa duka. Baffa Datti ya dakatar da su, ya tsufa tukub, da sanda yake yawo. Ciki ya sa aka kama Adam aka shigar da shi, ya ce wa mai gadi, "Jikana ne, na san shi. Ɗana ne na wajen Abdullahi, baka gane shi ba ne Sallau? Adam ne fa, a kai shi ciki." Tuni mai gadi ya hau ba da haƙuri, kwata-kwata bai gane Adam ba. Wannan takaitacce kenan daga cikin littafin Ana Zato, wanda kuma duka-duka a nan zan huta, sai dai a yi min haƙuri da uzuri, mu haɗu a littafi na gaba tare suke shi ma. Don haka nan Hamza ke muku fatan alkhairi da cewar sai mun haɗu a littafi na gaba, wadda shi ma suna a tare domin jin labarin Ana Zato. A huta lafiya.